Barka da 'yan mata.
Yawa sannu.
A ɗazu ina nan ne sai na ga kin wuce. To sai na ce bari in ɗan tsaya in jira ko Allah zai sa ki dawo, sai kuma gashi kin dawo ɗin. Magana nake son yi da ke.
Magana? Wace magana kake son kai da ni? Ina matsayin mata aure.
Au. Ki yi haƙuri, ban san matar aure ba ce. Amma dai duk da haka ki shigo mota mana in rage miki hanya. In yi so kafin mu je can inda za ki sauka ɗin sai in faɗa miki abin da ke raina.
Kai shedan, Allah ya min tsari da kai, Allah ya kiyaye in bi ka.
Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana wa samu da rashi.
Ina Zayyanu? Yanzu nan ya fita, ya je zai kira likita ne, ban san ɗakin da ya shiga.
Sannu.
Dakta.
Yawa. A Ziyan, ka kawo baiwa Allah nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Duk abin da za mu yi mata ba shi da wani amfani. Kawai ka ɗauke ta ka maida ta gida.
Dakta, wayannan kuɗin da aka ce in kawo ne naira 500,000, dakta, a ina zan same su? Wallahi ban da inda zan same su. Kuma dakta, bani da wani abu da zan iya siyarwa wanda in na sayar da shi zai iya samun wannan kuɗin in kawo asibitin nan. Kuma dakta, wallahi ba wani abu da zan iya yi, a taimaka min dakta da Allah, ko wasu ɗan allurai a ɗan bata da wasu 'yan magunguna da za ta ji sauƙi dai mu tafi gida, dakta.
Zayyana har yanzu shiru? Ko dai zan je in dubo shi ne in gaya mishi halin da Umma take ciki.
Ni ma abin da zan ce kenan. Ki je ki duba shi ki ce mishi Umma fa tana nan tana jin jiki, kuma gashi har yanzu likita bai zo ya duba ta ba.
Kaga, babu maganin yaudara, duk abin da za mu yi mata mun mata. Kawai ka je ka nemi kuɗi a yi ma mahaifiyarka aiki. Idan kuma babu, ka ɗauke ta ka maida ta gida.
Dakta, a taimaka dan Allah, a taimaka min dakta.
Duk shawarar da ka yanke ka same ni a ofis.
Zayyanu, ya ka zo nan ka tsaya baka je ka samu daktar ka gaya mishi halin da Umma take ciki ba?
Ba abin da ban faɗa masa ba. Na yi masa bayanin komai. Ya ce min ne lallai dole sai an yi mata wannan aikin wanda kwanaki muka zo ɗin nan aka ce za a yi mata shi. Dole sai an sake mata wannan aiki.
Aiki? Yanzu ya zama dole mu je mu yi fafutuka duk inda kuɗi suke mu kawo a yi wannan aikin.
Haba Sakina. Yanzu kina tunanin akwai wata fafutuka da zan iya fita yanzu in je in nemo naira 500,000 a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? Ni na ma rasa yadda zan yi wallahi.
Zayyanu, Kana nufin za mu mai da Umma gida kenan? Ka duba ka ga halin da take ciki. Gida za mu koma da ita?
Wallahi tunanin da nake ta yi kenan. Bayan da za mu ɗauke ta mai da ita gida tana cikin wannan safin rashin lafiya. Kurin za mu bar ta a nan ne kurin, ya so sai mu ci gaba da fita muna neman yadda za mu yi mu samo dai kuɗin da za a samu a mata aikin ko da yaya ne ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Yanzu abin da za a yi, Sakina, za ki koma gida saboda kada a bar gidan ba kowa. Tun ga Amina tana nan, ya so an jima idan kin dawo ita Amina ya ta koma gidan ko?
Shikenan, ba matsala, bari in je in gaya mata.
Yau Jumi, yanzu na gauce wanta ita kadai.
Amma ka tabbatar da cewa mijinta baya gida?
Ka san ma me yake baganta mana ne? Kai fa in ka karɓi harkar nan gurin Alhaji fa ba wani abu kake mun ba, kawai ni dai fa ina wannan abun ne kawai fa, ni ban ma san ina ne makoma ta ba.
Ka da dakata malam. Kar ka manta fa na saka cikin wannan harkar ne ba don komai ba saboda ka karu. Mijin matan nan makocina ne, ga gida ga gida.
To ina ruwa na da wani makwabcinka? Makwabcinka me yasa baka yi da kanka? Ka rinka bincike akan ka rinka gano tafiyan ta da fitanta, wannan ba shafuwa na bane. A ka ji ka da wata magana.
A to tunda aka ce wallahi tallahi ba abin da zan iya baka sai na ga hanya sak sak, wallahi sai na gani.
Sa kuma To.
wallahi tallahi. Ranki da barka dai.
Yawwa, dama kai kake sallama?
Eh, ni ne nake sallama da ke. Da fatan dai mai gidan naki baya nan ko?
Kamar yaya, me kake nufi da hakan?
Ah, ina so ki tattara min hankalinki waje ɗaya ki ci bayanin da na zo miki da shi. Ki sai ita harka ta arziki idan ta taso tsayawa ake yi a yi ta. Saboda haka na zo miki da wani babban albishir ne na ƙaruwa. Za ki ci arziki sannan kuma ki bar arziki inda yake.
Malam, ban gane me kake nufi ba. Ya za a kai sallama ni daga cikin gidana kuma sannan in fito ka dinga gaya min wasu irin maganganu marasa kan gado? Kaga, ka gaya min abin da ya kawo ka wajena.
Ki kwantar da hankalinki Hajjaju. Hajiya, ki kwantar da hankalinki, ke san wani mai gidana wanda yake mai gida a can GRA. Eh, wani mai kuɗi, alhaji mai kuɗi nawa wurin gidajen masu kuɗi. Shi ne ya turo ni gurin ki ya ce in baki wani saƙo bara ki gani.
Ya ce ka kawo min kuɗi, su kuma me za a yi da su?
In banda abinki Hajjaju, idan mai kuɗi ya kawo kyauta irin wannan ai sai ke karɓa tukuna, sannan daga baya ko menene sai ki ji ko?
Ba zan karɓa ba. Na ce ba na buƙatar kuɗinsa saboda babu abin da ya haɗa da shi da zai aiko min da kuɗi.
Haba baiwar Allah, ya za a biyo ki da saƙo mai tsoka kamar wannan har gida kuma ki ce ba za ki karɓa ba? Ita fa wannan harka ba ke kaɗai ba ce, mata 100,000 nawa ne suke yin wannan harka. Eh, sannan kuma ki ce ba za ki karɓa ba. Dan Allah dan annabi ki samu kura su ɗaya ne ki zo dan daraja Allah.
Allah ya tsare ni da wannan abin. Ina son gaya maka wannan abu. Wannan shine karo na farko, karo na ƙarshe da zaka sake zuwa har gida ka gaya min irin wannan maganar banzan. Wallahi ka ci darajar maƙwabtaka. Da ina mutunci da iyayenka da ƴan uwanka, wallahi da na sa miji na ɗauki mummunan mataki akan ka, mutumin banza kawai.
Hajiya, Allah ya wuci zuciyarki. Ni da ma ganin ni ana tare da wata can ta samu, kwara ke hajiya ki samu.
Ka wuce ka bar nan wajen. Kuma shi ma wancan mai gidan naka babban shiɗani zan samu in gaya masa cewa ni ba 'yar iska bace.
Allah ya baki haƙuri.
Allah ya tsare ni da irin wa'innan mutane.
Alhaji, wallahi wannan karan an samu matsala. Matan nan dai ranka ya daɗe wallahi ba irin tamu bace.
Jimi, wannan wani irin magana ne? Wace iriyar matsala kuma za ka faɗa mu? Ina ce kafin ka tafi wajen Yarinyar nan sai da na baka dukkan abubuwan da ya kamata ka jawo hankalinta.
Alhaji, wallahi na ji wurinta, na yi iya duk abin da zan iya yi. Amma kar ka so ka ga wulakancin da ta yi mu. Alhaji, wallahi har mutane ma ta so ta tara mu.
Wai shi ma waye mijin nan nata tukuna?
Wani talaka ne can angonmu, ranka ya daɗe, wallahi talaka ne fitin. Haka yake zaune ba cin yau balantana na gobe.
Shikenan. Idan ta san wata ai bata san wata ba. Ba dai ka san matsayaci ba ne?
Eh, matsiyaci ne ranka ya daɗe. Ba shi da komai.
Je ka same shi ka ce ina son ganin shi.
To ranka ya daɗe, za a yi da kace.
Yalla malam, za ka bani waje da Allah.
Shi kin san shiga gidan?
Ban gane ba, me kake nufi? Ban san shiga gidan ba ne ko kuma ya? Ni magana zan gaya shi, ba maula na zo yi ba.
Dokar gidan nan sai an sanar da mai gidan Alhaji ake.
To ka je ka ce mishi ni ina son zan shiga gidan, ka gaya mishi haka.
Kai! Kai!
Na uga.
Me yake faruwa ne?
Wai wata ce dole ta shiga gida.
Ba ta da shi. Ai dama na san zaki canja ra'ayinki ki zo da kai. Barka da zuwa. Shigo mu je ciki.
Ba canza ra'ayina ne ba. Kuma ba zuwa ne ma'aikata abin da kake son ma'aikata da kai ba. Zuwa yana gargaɗe ka cewa in har kana son kanka da mutunci ka fita daga sabgogina, saboda ni ba 'yar iska ba ce.
Haba malama. In banda abinki, wacce mace ce za ta samu karuwa irin wannan ta yi watsi da shi? ₦100,000 fa na sa a kawo miki. Ko da bai kawo miki ba ne?
Kaga malam. Ni na yadda mu talakawa ne, amma ina son in gaya maka cewa ko miliyan 100 zaka bamu, ba zan taɓa yadda in ci amanar mijina ba, sannan kuma in saɓa wa Allah na. Kai wani irin mutum ne?
Dan Allah dan Annabi malama ki taimake ni. Wallahi da gaske nake son ki nake. Dan Allah ki taimaka ki bani masauki a cikin zuciyarki ko da na rana guda ne.
Idan ban baka masauki a cikin zuciyata ba, zan baka masauki a wajen 'yan sanda. Kuma wallahi har idan baka daina kula ni ba, zan gaya wa mijina, saboda ni mata aure ce, kuma zai ɗauki mummunan mataki a kanka.
A juri zuwa rafi.